Yawan ruɗewar ciki, yana so ya rage ƙiban da yake damunsa. Aka ce ka samu wannan tuffa, tuffa shi ne ake ce masa mene? Sai ka datsa shi gida huɗu, ɗaya, biyu, uku. In ka datsa shi haka, ka sake datsawa, ba zai zama huɗu ba? To sai ka samu ruwa lita 1, sai ka tsoma shi a ciki, sai ka tsoma. Yanzu nan apple ne, wannan ruwa lita 1 ne. Yanzu ga apple na tsoma shi, zan tsoma shi ƙarfe 6 na yamma. A ce me dalili ƙarfe 6 na yamma? Saboda akwai awannin da muke so, ba wai sharaɗi ba ne. A ba shi waɗannan awoyi na an ce ƙarfe 6 saboda yi amfani da lokaci ne, ba wai sharaɗi ne na cewa kaza ba. A in ma ba ce ƙarfe 6 ba, to sai a ce ƙarfe 5 zuwa wani lokaci. To sai aka zuba, sai a samu asalin lemon, lemon tsami, ƙaramin ba babban ba, sai a yanka, sai a sa a ciki. In aka sa a ciki sai ka rufe. In ka rufe shi yanzu misali ƙarfe 6 na yamma ne, sai ka bashi sai washe gari ƙarfe 6 na safe. An samu awa nawa? A? Awa 12. To wannan in ka ɗauka kana shan sa, duk ciwon kafar da kake da shi na uric acid, ko da ba ka iya tafiya, da ciwon baya, da kafaɗu, da matsalan tafiya kana haki kana nishi, idan mutum da safe ya ɗauka ya sha, da ɗumi ba ɗumi, kafin ka karya ka sha, bayan ka karya ka sha, kan ka ci abincin rana ka sha, bayan ka ci abincin rana ka sha, kan ka ci abincin dare ka sha, bayan ka ci abincin dare ka sha, suka ce da izinin Allah a sati 2 zuwa kwana 10 in Allah ya amince sai kaga jikinka ya canza.
Lemon guda nawa malam?
Na?
Lemon guda nawa za a sa?
Lemon guda ɗaya. To nan ne aka samu ja'in ja, matsawa za a yi ko sa shi za a yi? Aka ce a matsa kuma a jefa. Ya yi ko bai ba? Kamar maciji ne bayan an kashe shi kuma sai aka cire kan. To sai mutumin da an hana shi cin nama amma ya ƙi ya bari, me ka wani mataki ya kamata ya ɗauka? Na? Duk ɗaya ne. Suka ce anything sea, duk abin da ya fito daga cikin ruwa, duk abin da yake cikin bahar in ya fito, to hatsari ne ga jikin mutum, yana ɗaga mutum uric. Shi yasa ka lura in ka ci irin wannan kifin gonan, kana gama ci zaka ji jikinka ya mutu kamar an ma duka. Saboda shi an yi ittifaki ma maikon jikinsa ya fi namansa yawa a wajen miya. Sai khiyar, wani abu ne ake ce masa khiyar, ba shi kai na ce ba, kai ma banda kai ma. Me khiyar? Khiyar. Me khiyar? Duk wanda ya amsa zan bashi motar ma Rabi'u. To kokomba shine khiyar da larabci. Khiyar shine kokomba. Kokomba, Abu Marwan ya ce daga cikin fa'idodin da yake da su na farko, yawancinsa ga ɗan adam musamman da safe ai da daddare kafin ya kwanta ya zama abincinsa na asha. Ya ce to daga cikin fa'idar da zai samu a jikinsa na farko shine duk wani sinadari da yake bin jini na cuta, ya ce shi yana da sinadarai wanda yake bin ƙwayoyin cutar da suke cikin jini yana narkar da su, kuma yana ƙona kitse da ƙiba na jikin ɗan adam. Idan kuma mutum yana yawan nika khiyar, ya sa masa leman tsami, a nika shi a sa leman tsami ka sha shi, suka ce to bayan ya maka magani na ƙona cutar da yake cikin jini kuma garkuwan jikinka, kuma duk wani abin da ya shafi rubo na sanyi, da izinin Allah za ka wuce shi. Amma shawarar da ake bayarwa shine in za a ci khiyar, a tabbata waɗanda suke shuka shi ba sa masa bayi da ruwan kwata ko ruwan bayan gida ko ruwan ƙazanta. Ha? Domin duk wanda ya ci wannan khiyar ɗin ba zai rabu da cuta guda uku ba: typhoid da goiter Yana abin da yake fitowa a wuyan nan. Sannan kullum in ya samu lokaci ya zauna sai hamma, sai gyangyaɗi, saboda waɗannan ƙwayoyin cutar suna da tasiri. Yasa da aka ga kamar garin Kano za a ga kullum ba a rabu da typhoid. Yasa da aka ga likitoci ma sukan ce ka guji cin ganye wanda ba a tsaftace shi ba. Shi yasa khiyar yana da amfani a jikin mutum sosai da sosai. Wasu kuma suna ganin cewa ma duk mutumin da Allah ya bashi lafiya, idan garin Allah ya waye, aƙalla kafin ya ci komai ana so ya ci khiyar guda ɗaya.